Tun lokacin da ya kama aiki a matsayin ministan sadarwa na ƙasa, Farfesa Isa Ali Pantami yake baiwa jihar Zamfara kulawar gaske ta ɓangaren bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani. Hakan dai ya taimaka matuƙa ga ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Muhammad na ganin an cike wagegen giɓin da ke akwai tsakanin jihar ta Zamfara da wasu jihohin ƙasar nan a wannan fage. Ba da jimawa ba ne ma ministan sadarwar ya aminta da kafa wasu cibiyoyin fasahar sadarwa ta zamani a jihar nan ƙarƙashin ayyukan ma'aikatar na shekara ta 2022. Cibiyoyin dai za a kafa su ne a wasu makarantu biyu da gwamnan jihar Zamfaran ya zaɓa. Babban daraktan hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani ta jihar Zamfara, Zidda Muhammad Yahya Tambura, ya kai ziyara ofishin ministan sadarwar bisa umarnin gwamna Bello Muhammad, inda ya jinjina masa bisa wannan muhimmiyar kulawa da yake ci gaba da baiwa jihar Zamfara. Tambura ya kuma yi amfani da wannan damar a madadin gwamnan ya taya ministan murna bisa zaɓensa da aka yi kwanan nan a matsayin shugaban babban taron ƙwararru kan fasahar sadarwa ta zamani na duniya na shekara ta 2022 da hukumar sadarwa ta duniya ta yi, da kuma zamowarsa ɗan Afirka na farko da ya zamo babban wakili a cibiyar tsaron fasahar sadarwa ta zamani ta duniya. Da yake mayar da jawabi, ministan sadarwa da ci gaban tattalin arzikin fasahar sadarwa na zamani, Farfesa Isa Ali Pantami, ya godewa babban daraktan hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta jihar Zamfara bisa wannan ziyara, tare da bashi tabbacin ci gaba da baiwa jihar nan kulawar da ta dace a koda yaushe. Ya kuma jinjina wa gwamna Bello Muhammad da babban daraktan bisa faɗi tashin su ga bunƙasa wannan ɓangare a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.